Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya. Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. A shiri ne da mukan tattauna da matasa maza da mata don tattauna al'amuran da ya shafe su. Wala Allah sukan matasan da suke kallon mu sukan ilmantu ko kuma su faɗaku akan abubuwan da za su bayyana na sirrin rayuwarsu, wani ci gaba don dai ya zamana izina ga kuma ya zamana abun koyi da ragowar matasa. A har ko da yaushe nakan bayyana cewa shiri ne da muka da kan ilmantar kuma ya faɗakar lokaci guda kuma ya nishaɗantar. A wannan shiri dai a yau muna karɓan baƙuncin wata matashiya, 'yar kasuwa, 'yar gwagwarmaya, kasuwanci da sauransu. Za ta yi muku bayani da kanta in ta tashi. A wannan ba kowa bace ba illa Maryam Ahmadu, kuma 'yar ƙauyen Zawaciki. Maryam, sai ki sallama da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Maryam Ahmad kamar yadda kuka ji.
To, ɗiyata Maryam, tunda ni Ahmadu sunana, kin zama 'yata. Ga ki a cikin shirin Sirrin Matasa. Ban sani ba, Maryam, ya kika ɗebo rayuwarki misali tun daga ƙuruciya? Misali kin san wata in ta taso a rayuwa tana da niyan ta zama makaranta firamare, za ka ji mutum yana cewa yana so ya zama likita ko kuma ya zama wani abu ko kuma ya zama malami ko ya zama wannan. Ke tun a ƙuruciyarki me kike so ki zama?
Eh to, a gaskiya tun a ƙuruciyata ina so na zama likita kamar yadda mafi yawancin yara suke abin nan. To gaskiya shine dai abin da nake so ɗin dai da a ƙuruciya.
To yanzun kina kan hanyar zama likita ko yaya?
A'a, yanzu dai nurse ce.
Ok, nurse ce ke yanzu? A'a, nurse ce kuma kina karantar nurse?
A'a, na gama.
Kin gama?
Mm.
Masha Allah. A to, misali tunda baki samu damar zama likita ba sai kika koma dai akan dai layin da kike dai, sai dai alluran da yake so ki dinga yi kenan. Ko? To Maryam, ya aka kwaso rayuwa misali, ya aka kwashe rayuwar makaranta, wani irin gwagwarmaya aka sha tun daga mataki na firamare zuwa sakandare har zuwa aka kai ga matakin zuwa kwalejin koyon aikin jinya ko? Ya aka kwashe a rayuwa misali? Irin gwagwarmayar da kika sha.
Eh to, Gaskiya an sha gwagwarmaya da yawa da kuma ƙalubale duka dai.
Fara ba mu gwagwarmayar tukuna. Misali kin yi tafiya da ƙafa ko kuma a'a kin tashi wata rana za ki je ba kuɗin mota ko kuma ya abin yake?
To Eh to, a gaskiya na yi primary ɗina da junior ɗina a nan Zawaciki, so bani da wannan matsalar na wani abu dai. Sanda kawai da na tashi da safe na wuce makaranta.
Na gane.
Amma kuma lokacin da zan je senior ɗina sai na tafi boarding school.
Ok.
To kawai dai sai dai a ce an samu gwagwarmayar karatu.
Sai an ci garin kwaki kenan. An sha garin kwaki kenan.
Ai dole.
Da su me abun nan ƙanzon nan an jiƙa shi, me sunan shi?
Ƙanzo.
Ƙanzo kike ce mai? Kin to ya to bayan kin gama sakandare kuma ya aka kwashe kuma a matakin karatu kuma tun kan ma a samu ma gurbin karatu, admission kenan, ya aka wanye?
Eh. Eh to, bayan na gama secondary irin dai ana jira mun bincika yaushe za a fara sayar da form ɗin School of Nursing ta nan Kano.
Ok, ta nan Kano?
So an jira irin a wannan lokacin sai aka ce mana ai an riga an gama siyarwa sai next year, sai wani shekara kenan. So sai da na jira, to a wannan lokacin da nake jira ɗin sai na fara koyarwa a wani private school haka. Yauwa, to ina cikin koyarwar har aka ce an fara sayar da form ɗin. Na je na samo form ɗin, na yi jarabawa, na je interview duka na yi passing. Na je kuma na yi wannan introductory exam ɗin da ake yi.
Na gane.
Na 4 month ɗin nan shi ma na yi.
Eh, na 4 month ne ko 6 month ne?
4 to abin nan kasan yanzu ma an daina yi to.
Eh.
So na je na yi shi ma cikin ikon Allah na yi passing har dai aka kai wannan mataki.
To misali Maryam, a wannan makaranta misali irin ya kika dinga haɗa karatu, an ce karatu ne ma da hadda ake yi ko kuma abubuwa, ya aka dinga haɗa karatun da kuma yanayin ga ki kina mace, yanayin zamantakewa, kuma lokacin gida a makarantar ma kika zauna ma gaba ɗaya ko?
Eh.
To baki da wani matsala ma kenan, da ace zuwa kike da dawowa to maybe ke irin wannan. To amma ya kika fuskanci yanayin koyarwa a wannan lokacin, inda kuka sha wahala, misali wasu abubuwan za malamai suka nuna cewa babu tausayawa, kawai karatu za ku ta yi. Ya kika sha wannan gwagwarmayar?
Eh to, da yake kaga secondary ɗin da na gama kusan zan iya cewa ƙanan School of Nursing ne ta ɓangaren wahalan karatu. Sai da na gama, eh, Garko nan Girls Science College.
Science ce ita ma? Eh. Na gane.
To nan na gama duk wani wahalhalun karatun an riga an horar da mu a kan shi.
Eh.
So kawai da na je School of Nursing ɗin kamar wani abu ne kawai da zan ɗauka in ci gaba.
Wato kin samu shimfiɗa kenan tun a mataki na sakandare.
Gaskiya. Sosai.
Na gane. To misali tun daga da kika gama sakandare, mu ɗan koma da ke baya. Kin san wasu sukan in suka zana SSC ɗinsu, wato jarrabawar ƙarshe, sukan ɗan samu matsala wala Allah ba su da English ko Maths ko kuma wani abu.
To.
Ke duk gaba ɗaya kika cinye su?
Eh, gaskiya gaba ɗaya na samu 9 credits.
Masha Allah. Kuma to shine dalilin da ya sa baki samu wani matsala ba kenan wajen samun gurbin karatun ki na admission kenan.
Mm.
To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da Maryam Ahmad Zawaciki. Kun dai ji yadda ta koro bayanai game da yadda ta kwashe tun daga mataki na firamare zuwa sakandare da ma burinta na zama likita a rayuwa, wanda hakan bai samu ba sai dai ta zama malamar asibiti, wato malamar aikin jinya kenan, wato nursing kenan. To za mu tafi wani takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗaura, inda za mu ji gwagwarmayar da ta sha kuma baya-bayan nan, kuma da yanayin yadda aiki take gudanar da aikinta da shi wannan kula da marasa lafiya a wannan lokaci. Ku dakace mu.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
Na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
Gami da faɗakarwa.
Sadarwa.
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci.
Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin. Yanzu shirin naku zai ɗora inda muke tattauna a yau da Maryam Ahmad Zawaciki, wanda ya da ta koro bayani yanzu cikin zai ɗora a daidai wani lokaci. A Maryam, kasancewar mata a wannan zamani sukan bayan ɗan abin da suka ganta sukan ɗan tsima kasuwanci a ɓangare daban-daban. Ke aka yi kika tsinci kanki a wani ɓangare na kasuwanci da kike gudanarwa? Na san ba za ki rasa kasuwanci da kike yi ba.
Gaskiya ina hulɗa da kamfanin Oriflame.
Okay. To su talla kike musu a matsayin ki na malamar asibiti, kina nuna musu amfanin mayukan ko kuma ya abin yake?
A'a, ni consultant ce a Oriflame ɗin, na yi rijista da kamfanin. So ina yin odan kayan daga kamfanin ina siyarwa, kuma ina yi wasu rijista a ƙarƙashin kamfanin su ma.
Masha Allah. To a baya kafin mu tafi daga lokaci kina magana akan yadda kika yi karanci aikin jinya kenan nursing. Zuwa yanzu a wani mataki kike bayan kin gama karatun? Aiki kike yi ko kuma a'a kawai kasuwancin da kike, misali wannan kasuwancin kika sa a gaba kin ajiye aikin naki a gefe?
A'a, duka biyun ina yi. Ina yin aikin kuma ina kasuwanci.
Kina aiki kuma kina To masha Allah. Sai Hajiya Maryam ce. To wani zai ce ya aka ki haɗa guda biyun nan?
Eh to ka san da yake kasuwancin online business ne.
Ok, na kafa sada wannan yanar gizo ne kenan.
Yauwa eh. So daman tun ina makaranta, ka san karatu ya fi aiki wahala. So tun
Ban gane ba.
Lokacin da mutum yake karatu, to ya fi a ce ya gama karatun ya fara aiki wahala.
Eh. To wato karatun ya fi wahala akan samun aikin.
So gaskiya akan ma aikin da kanshi.
Ok.
Yauwa. So tun lokacin
Za ki mana fashin baƙi.
kaga alal misali lokacin da na fara wannan business ɗin, lokacin ina student, ina matsayin ɗaliba.
Kina matsayin ɗaliba kenan.
So a haka na fara wannan business ɗin na Oriflame. Duk da dai lokacin gaskiya ban taɓa tsammanin zan iya wani.
Amma fa kina ta faɗan sunan Oriflame ɗin nan, Oriflame ɗin nan fa za ki ba mu kuɗin talla saboda tallata su kike kuma duniya ce take ganin ki a wannan lokaci. Za ki biya kuɗin talla?
Allah ya kai mu.
To ci gaba.
Tom sai lokacin gaskiya ban taɓa tsammanin zan iya wani sana'a ko wani business ba, saboda kawai an saba a gida za a yi maka komai. So wataran haka mamanmu takan ce tunda kina makaranta why not ki dinga samun kina sayar da abubuwa, sai in ce gaskiya ba zan iya ba saboda kaga ban saba ba ne kawai. Idan mutum bai saba da abu to gaskiya da kamar wahala a ce a lokaci ɗaya kuma ya fara wannan abun.
Gaskiya ne.
So kawai a lokacin ina level 2 ne ma, na dawo gida hutu sai na haɗu da wata, tunda kaga na gaya maka online business ne. So na haɗu da ita a Facebook haka take min tallan kamfanin. So irin sai na yi tunanin kawai irin scamming ɗin nan ne na abubuwa, yauwa eh.
Macuta ne kenan.
So sai na faɗa ma mama, take cewa ki dai duba dai sosai ki gani, saboda irin wannan business ɗin ba lallai a ce scam ba ne, tunda mutane sun san shi da yawa.
Mm.
Da scam ne da za a ce ai an taɓa cutar wasu a baya.
Na gane, na gane.
So kawai sai na share zancen, tunda gaskiya ni a lokacin ba zan iya wani sana'a ba.
Mm.
So bayan kamar wata 3 sai Allah ya mamu rasuwa a lokacin.
Allah sarki, Allah ya jiƙanta.
So amin ya Allah. Sai kawai na fara tunanin to kaga dama yauwa da dai baka rasa komai ba, amma ya kamata a ce yanzu ka tsaya da ƙafafunka.
Neman mafita. Mm.
Kai ma kana ɗan contributing akan wani abu, ba wai ka tsaya kana yauwa eh kana buɗe ido a baka a baka ba, sai ma wata ran a gaji da kai.
Kina ba da gudunmawa a rayuwarki ba? Mm. Gaskiya ne.
So kawai sai ta ƙare min talla a lokacin. At that time ɗin nan da na tsaya nake ta tunani, sai ta ƙare min talla, take cewa a yanzu ana irin free registration ɗin nan, in dai ina da niyya in zo in abun nan.
Mm.
So nan da nan na yi tura mata details ɗina, sai ta min register. Da ta min register, daga nan kuma sai na fara business. Lokacin ina makaranta kenan.
To yanzu wane ɓangare za mu kalla kenan? Ɓangaren nasarorin da kika samu a ɓangaren kasuwanci da kuma a ɓangaren aikin da kike yi.
Ai shi ne tunda a gaskiya eh to wanda da yafi muhimmanci.
Duk biyun za mu kalla ko ɗaya za mu kalla? Ba mu kowanne, ba mu kowanne. Ba mu kowanne.
Haka ne, kaga mutum ya haɗa kasuwanci irin wannan da kuma karatu, gaskiya sai mutum ya dage.
Mm.
Saboda ba zan taɓa manta ba lokacin mun zo final exam ɗin mu, irin mutane duk wanda i nursing ko yake ji labarin nursing ya san wahalar karatun da abubuwan da ke ciki.
Gaskiya ne.
So irin 'yan ajin mu suka yi ta maganar Maryam kaza kaza, ya kamata ki mai da hankali kan karatu. To ka san kowa ya san kanshi ko?
Mm.
To ka san yanayin da to a haka dai na samu, na san lokacin business ina, na san lokacin karatu. So da yake mukan zo training haka, still nakan fita in je training ɗin in dawo, kuma a zo a zauna a yi karatu.
Mm. Mm.
So a haka dai muna gama exam ɗin, to kuma sai na mai da hankali sosai kan business ɗin.
Mm. Mm.
Tunda na ga business ɗin gaskiya yana buƙatar jajircewa da dagewa, in dai har an jajirce an dage ɗin za a samu. So sai na mai da hankali kan business ɗin a lokacin da na gama makaranta bai fi da wata 2 ba.
Mm.
To shine Allah ya bani ikon ɗagawa sosai a cikin business ɗin.
To yanzu misali, in aka ce Maryam nasarorin da ta samu a wannan kasuwanci, wanne za ki iya cewa?
Eh to gaskiya na samu nasarori da yawa.
Mm.
Saboda zan iya cewa yanzu ina da kusan mutane 50 a ƙarƙashina waɗanda suka yi rijista kuma suke samun alkhairai sosai da kamfanin.
Mm.
Sannan duk wata kamfanin suna biya na albashi, kuma nan kaɗan in sha Allahu zan je manager level a kamfanin. So akwai abubuwa da yawa a cikin wannan sana'ar da nake yi wanda a hankali a hankali mataki yana ƙarawa kuma alkhairan da ke ciki na ƙara yawa.
To za a iya cewa su waye kike tallatawa su wannan kayan naki misali? Tunda kin ce kina aiki, yawanci kin fi mai da hankali wajen tallata kayan naki a ma'aikatar ku ne ko kuma a gida kike tallata kayan naki?
Duk inda na je ina tallatawa.
Mu ma nan kin tallata mana?
Gashi ina yi.
A wannan duniya kike gaya. To misali yanzu Maryam, a dukkanin irin gwagwarmayar da kika sha tun daga karatu da wannan kasuwancin da kike yi da kuma har aka zo aka yi wannan, akwai abubuwan da kika sha wahala a kai wanda za ki iya manta da su ba lokacin mataki na karatu kuma lokacin da kike kasuwancin ki?
Eh to gaskiya ba zan iya cewa ni ina da ƙoƙari akan karatu ba, kuma zan iya cewa ni bani da ƙoƙari ba.
Mm.
Amma dai gaskiya ba wai na sha wahala ba ne ta ɓangaren karatu.
Mm.
Yauwa, sannan maganar kasuwancin dai kawai daɗewan da mutum.
Kin san misali wasu duk da idan aka ce kai karatun ka san kanka, kina da ƙoƙarin ki, so amma akwai wani ƙalubale da mutum zai fuskanta, misali yanayin malamai yanda za su dinga mutum wasu abubuwa haka, kuma kana ji kana gani ka yi jarabawa ka ce script ɗinki ya ɓata ko kuma wani abun a zo a nemi file ɗinki a rasa, irin ki shiga wani cikin wani tasko misali, duk baki taɓa fuskantar irin wani matsala ba haka da ya tayar miki da hankali ka kasa bacci?
Gaskiya ban taɓa ba. Ba ma ni kaɗai ba, duk wanda ya karatu a makarantar mu bana tunanin ya fuskanci irin wannan matsalar.
Amma kin fuskanci matsalar namiji ai. Ba namijin da ya taɓa yaudarar ki? Eh?
To ai kaga babu.
Babu? Ke nawa kika yaudara to?
Babu.
To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna da kallon shirin Sirrin Matasa ne a yau inda muke tattauna da Maryam Ahmad Zawaciki. Kun da yadda take koro bayanai game da yadda take gudanar da rayuwarta da na mataki na karatu da ma yadda take gudanar da kasuwanci. Maryam, a gurguje, kusan tambaya ta ƙarshe, ban sani ba wani irin alfanu kika ga ya kamata ki kira da matasa, misali mata 'yan uwanki, game da dogaro da kai wajen wani sana'o'i, neman sana'a ko kuma wani kasuwanci haka. Wani irin kira zaki da matasa, musamman mata 'yan uwanki?
Eh to, gaskiya yana da yawa.
To.
Saboda gaskiya lokaci ne da ya kamata mata su miƙe su dogara da kansu, daga matan auren har 'yan mata. Bai kamata a ce mun zauna a gida muna jiran komai a yi mana ba, ya kamata a ce mu ma muna ɗan taimakawa. Hakan zai ƙara zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To, duk da kin bayyana mana irin matakan da kika bi na cimma nasara kasuwancinki, in so ki ɗan ƙara bayani wasu hanyoyi da zai taimaka wa mata wanda zai zama su za su dinga gudanar da kasuwancinsu a sauƙaƙe a taƙaice.
Eh to, ya danganta, ya kamata a ce kowacce ta zauna ta duba ta ga me za ta iya yi. Saboda shi irin kasuwancin nan yana da matsala gaskiya.
Mm.
Zai iya yiwuwa kin tsunduma cikin kasuwancin da ba lallai a ce ya karɓe ki ba.
Mm.
Sai ki duba ki gani shin me za ki iya yi ta hanyar kuɗi ko kuma ta mutanen da ke amin mutanen da yauwa eh.
Mu'amala da su. Mm.
Saboda akwai wani kasuwancin da zaki wanda ba lallai ya karɓu a mutanen da ke zagaye da ke ba.
Mm.
So ya kamata mu duba mu ga me mutane suka fi buƙata a zagayen namu sannan mu yauwa eh mu tsunduma a wannan kasuwancin.
A society misali. Mm. To. Masu kallon mu, duka-duka a nan dai shirin za mu ja labulen shirin inda muka tattauna da Maryam Ahmad Zawaciki, kun dai ji yadda ta koro bayanai kuma kun ji ilimin da ta ba wa matasa musamman mata, inda ta yi kira da su tashi su nemi sana'a komai ƙanƙantansa da ma hanyoyin da za su bi wajen ganin sun kuɓuta sun tsira kuma da mutuncinsu. Wala Allah su taimaka kansu, ba wai 'yan mata ba har da matan aure, kun dai ji irin kira da ta yi gare su. To a nan muka kawo ƙarshen shirin a madadin dukkan suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, musamman Rufaida Idris Gawuna wadda ta tallafa wajen sarrafa na'ura, sai Ahmad da ya kula da na'uran da kuma sa idon Fatima da wacce dukkan wanda suka rako ita wannan baƙuwa tamu wannan shiri na Sirrin Matasa. Dukkanin ƙarƙashin jagorancin jagoran wannan gida kuma shugaban wannan shiri Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan na shirya na gabatar nake cewa ku kasance da mu a wani sabon shiri na Sirrin Matasa. Ku ci gaba da kallon mu.